أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Barkanmu da zuwa wato wannan darasi na alhuruf, wato koyon baƙi, wanda mun tsara shi a cikin darasi shida. Muna fatan wato mu gama shi. Allah ya ba mu ikon kammalawa, Allah kuma ya sa mu dace. Mun yi wato darasi ɗaɗɗaya har zuwa huɗu, yau za mu yi wato darasi na biyar, wanda shine ashadda. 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 Wato an ce ashadda, alama da ake gane shi shine mutum zai ga haka a saman rubutu, wanda yana nufin an yi doubling ɗin abun. Amma dai za mu yi bayani. Yanda dai mutum ya sani, in za a rubuta hamma, misali a Hausa, kaga za ka yi H A double M A. To in a Larabci ne, double M ɗin nan za a yi mimun ɗaya ne. To a madadin ɗayan kuma sai a sa shadda. Shadda ɗin yana nufin double. Wannan A kuma sai a sa mishi fatahan shi a sama. Ina jin dai an gane? To a taƙaice wannan shine wato karatun da yau za mu yi shi kenan, ashadda. Ashadda. Zan sake rubuta mana. Ashadda. To kamar yadda mun yi bayani, in mutum dai ya fahimci darasin farko, da wato ya haddace ya kuma koya rubutawa da kanshi, ya kuma fahimci darasi na biyu shine wato harakat, fatha da kasra da dhamma, ya kuma wato koya darasi na uku wanda mun yi bayani akan as-sukun. Hakanan kuma ya koyi darasi na huɗu wanda shine at-tanwin. To wannan zai mishi sauƙin fahimta. Amma wanda yana da matsala da na baya sai ya sake komawa baya saboda ya ga ya warware matsalarsa ta baya da yardan Allah, tunda ko da yaushe yana nan a ajiye a YouTube, yana iya komawa baya ya yi searching ɗin koyon karatun baƙi ko kuma wato hanyar magabata, saboda wato ya samu karatun, kuma zai iya bibiyan su daki-daki insha Allahu, ta yanda zai tsara gwargwadon lokacin da ya so kuma gwargwadon yanayin fahimtansa, don kowa da wato tashi fahimta. Wani yana da fahimta a lokaci wato da sauri, akwai kuma wato ainihin wanda fahimtarsa irin tawa ce wadda ba shi da saurin fahimta. To Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya sa mu fahimta. Kai tsaye, kamar yadda na mana bayani, ashadda yana nufin double. Duk abin da ka sani double, sai dai double ɗin yana da alaƙa da harafin farko ɗin ya zama mai sukun, harafi na biyu kuma ya zama mai fatha ko kasra ko dhamma. Misali shine, yanzu za ka rubuta umma, kaga sai ka sa umma, kaga sai ka rubuta alif bidhamma, kaga shine u, sai ka ce mimun bisukun, kaga an samu um, sai ka kuma ce mimun bil fatha, an samu ma. Kaga yanzu an samu double mimun. To in a rubutu a ka'idar Larabci irin wannan double baya yiwuwa. A samu abu bisukun kuma bil fatha iri ɗaya, a'a. To a madadin wannan ɗin sai za a goge shi, sai a yi cancel ɗin wannan, sai a ce alif bidumma u, mimun ɗin nan sai a kawo wannan, sai a ce wannan ɗin To shi duka da shi ɗin da sukun nashi duka ya zama shadda. Sai fatahan wannan sai a sa a nan. A taƙaice in mutum zai gani zai ga an rubuta haka kenan. Um ma. Wato wannan shadda yana matsayin mimun ne bisukun a nan a ɓoye. Wannan shadda fataha kuma yana nufin fatahan wannan. Kaga kenan a madadin ka rubuta um ma haka, sai an sawwaka maka rubutun ya zama gajere, rubutu biyu kawai, wasali ne kawai an ƙara. To wannan a taƙaice haka ake wato rubutun Larabci gaba ɗaya. Duk wani abun da ka sani in dai za ka sa double a Turanci, to a Larabci ba double ake sawa ba, kawai sai dai ka yi shadda. Misali yanzu za ka rubuta Muhammad, kaga a Turanci sai ka yi M U H A double M A D, ka ce Muhammad. Kaga ka samu menene? M biyu. M kuma yana matsayin mimun kamar yadda muka yi bayani a darasin farko. To kaga in ka zo rubuta M na farko ɗin nan, kaga sai ka ce mimun, U nashi shine dhamma, mu, ha ɗin nan shine ha'un, mu, kaga A ɗin nan kuma shine fatha, an samu muha, muha. To kaga M biyu ɗin nan, to sai ka yi mimun bishadda, A ɗin nan kuma to sai ka ce fatha, kaga an samu Muhamma. Sai dalun ɗin nan, D ɗin nan sai ka sa dalun, kaga ka rubuta. In dai Muhammadu ne sai ka U ɗin nan, to sai ka sa dhamma, kaga Muhammadu. To muhalli shahid a nan a rubutu da muka yi Muhammadu ɗin nan yana kan mimun nan na tsakiya inda yana da shadda bil fatha. A rubutun boko kuma an rubuta shi da M biyu. To shine bayanin dai ya nuna cewa duk abin da in ka ji an sa abu biyu, to kai shadda za ka yi a Larabci. Yanzu an ce ka rubuta sabba, kaga za ka ce S A double B A ko, I'm sorry, double B A. To double B an samu, kai kuma sai ka ce S ɗin nan sinun, A ɗin nan shine fatha, kaga ka samu sa. Sai B biyu, to sai ka yi ba'un, ɗayan na farkon kenan shine shadda, A na ƙarshe shine fatha, kaga ka rubuta sabba. To wannan kenan a taƙaice. Haka nan yanzu da za a ce ka rubuta balla, kaga shine za ka ce B A double L A, kaga ka ce balla. To a Larabci kuma an ce ka rubuta, sai ka ce B ɗin nan shine ba'un, A ɗin nan shine fatha, L biyu ɗin nan to sai ka ce double lamun bishadda bil fatha, kaga ka yi menene? Balla. To haka sauran wato duk harufa ɗin za ka bi kansu, duk abin da kaga an ce ma double, to shadda ake sawa. In an sa shadda a sama shikenan, wato ka gama abin da yake a matsayin double. Ka yi doubling ɗin abun. Kuma in ka yi doubling, kamar yadda muka yi bayani, baya nufin mai fatha fatha, a sai dai farko mai sukun, na biyu kuma mai wato ainihin fatha ko kasra ko damma. Yanzu za a ce ka rubuta ballu, kaga sai ka ce ballu haka ko? To in a Larabci kuma sai ka ce ba'un bil fatha, A ɗin nan fatha kenan, lamun biyu ɗin nan sai ka ce bi shadda, U ɗin nan sai ka ce bi dhamma, kaga ka ce ballu, ka gama rubutawa. To haka da za ce ka rubuta talli, kaga za ka yi haka ne da aboko talli ko afuwa, talli ai. To shine yanzu za ka yi da Larabci kuma sai ka ce ta'un Bil fatha, a ɗin nan kenan, ta lamun ɗin nan kuma bishadda, i ɗin nan bil kasra. Kaga ka rubuta talli. To wannan a taƙaice haka ka'idan yake. Don haka mutum sai ya bibiyi abun kuma sai ya riƙa gwadawa, saboda in ba gwadawa to gaskiya baya yiwuwa kuma mutum ya iya riƙewa. Da wannan za mu kawo, mun kawo ƙarshen wannan karatu, wato wannan darasi na biyar kenan, wanda abin da ya rage mana darasi ɗaya ne. Don haka mutum ya yi practicing sosai saboda kar a bar shi a baya, kuma darasi da za a shiga na gaba ya zama da shi za a yi. To don haka mutum don duk karatuttuka da za a yi kar ya wato ainihin wuce shi, sai ya wato ainihin danna subscribe, saboda mu kai kanmu mu ma wato mu samu ƙarfin gwiwan ci gaba da karatun, wato mu tabbatar cewa eh fa ana bibiyan mu. Allah kuma ya sa a dace. A nan za mu wato.